Mijinki na sunna, mijinki na sunna, ki danna mai wuka ko ki watsa mai ruwan zafi ko ki watsa mai ruwan man gyaɗa wai saboda zai auro wata. Ba a yi aure ubanki ya auro uwarki? Ba a yi aure ubanki ke da mata uku ko mata biyu, yadda Allah ya kawo karnin maza masu son mata. Maza fa a wannan karnin Allah ya jarabce su da son mata. Idan kina tunani kina da kyau, wallahi tallahi akwai wanda ta ci uwarki, ta ci ubanki ma kyau. Idan kina tunanin mijinki na sunna, mijinki na sunna, ki danna mai wuka ko ki watsa mai ruwan zafi ko ki watsa mai ruwan man gyaɗa wai saboda zai auro wata. Ba a yi aure ubanki ya auro uwarki? Ba a yi aure ubanki ke da mata uku ko mata biyu, yadda Allah ya kawo karnin maza masu son mata. Maza fa a wannan karnin Allah ya jarabce su da son mata. Idan kina tunani kina da kyau, wallahi tallahi akwai wanda ta ci uwarki, ta ci ubanki ma kyau. Idan kina tunanin mijinki na sunna, mijinki na sunna, ki danna mai wuka ko ki watsa mai ruwan zafi ko ki watsa mai ruwan man gyaɗa wai saboda zai auro wata. Ba a yi aure ubanki ya auro uwarki? Ba a yi aure ubanki ke da mata uku ko mata biyu, yadda Allah ya kawo karnin maza masu son mata. Maza fa a wannan karnin Allah ya jarabce su da son mata. Idan kina tunani kina da kyau, wallahi tallahi akwai wanda ta ci uwarki, ta ci ubanki ma kyau. Idan kina tunanin mijinki na sunna, mijinki na sunna, ki danna mai wuka ko ki watsa mai ruwan zafi ko ki watsa mai ruwan man gyaɗa wai saboda zai auro wata. Ba a yi aure ubanki ya auro uwarki? Ba a yi aure ubanki ke da mata uku ko mata biyu, yadda Allah ya kawo karnin maza masu son mata. Maza fa a wannan karnin Allah ya jarabce su da son mata. Idan kina tunani kina da kyau, wallahi tallahi akwai wanda ta ci uwarki, ta ci ubanki ma kyau. Idan kina tunani
Kuma akan wani dalili wai mata za ta raga kashe mijinta, wai in aka tambaye su sai su ce kishi? Kishin buran uba. Idan kina son ki kishin mijinki, zama yar kasuwa a kansa. Kowane rana fi da mishi samfurin biyayya, nuna soyayya da ƙauna, shine kishi. Amma ki zo wai kina kashe mijinki shine kishi? Wallahi ƙarya ne, ba kishi ba ne. Dan asali dama ke munafuka ce, so kike ki jawo mata zagi a duniya. To aniyan ki ya bi ki, wallahi auren nan mu ma insha Allah sai mun yi. Yi haka kawai ku zo ku yi ta kashe mutane saboda ba kwa son mu yi aure.
Mijinki na sunna, mijinki na sunna, ki danna mai wuka ko ki watsa mai ruwan zafi ko ki watsa mai ruwan man gyaɗa wai saboda zai auro wata. Ba a yi aure ubanki ya auro uwarki? Ba a yi aure ubanki ke da mata uku ko mata biyu, yadda Allah ya kawo karnin maza masu son mata. Maza fa a wannan karnin Allah ya jarabce su da son mata. Idan kina tunani kina da kyau, wallahi tallahi akwai wanda ta ci uwarki, ta ci ubanki ma kyau. Idan kina tunani
Kuma akan wani dalili wai mata za ta raga kashe mijinta, wai in aka tambaye su sai su ce kishi? Kishin buran uba. Idan kina son ki kishin mijinki, zama yar kasuwa a kansa. Kowane rana fi da mishi samfurin biyayya, nuna soyayya da ƙauna, shine kishi. Amma ki zo wai kina kashe mijinki shine kishi? Wallahi ƙarya ne, ba kishi ba ne. Dan asali dama ke munafuka ce, so kike ki jawo mata zagi a duniya. To aniyan ki ya bi ki, wallahi auren nan mu ma insha Allah sai mun yi. Yi haka kawai ku zo ku yi ta kashe mutane saboda ba kwa son mu yi aure.
Mijinki na sunna, mijinki na sunna, ki danna mai wuka ko ki watsa mai ruwan zafi ko ki watsa mai ruwan man gyaɗa wai saboda zai auro wata. Ba a yi aure ubanki ya auro uwarki? Ba a yi aure ubanki ke da mata uku ko mata biyu, yadda Allah ya kawo karnin maza masu son mata. Maza fa a wannan karnin Allah ya jarabce su da son mata. Idan kina tunani kina da kyau, wallahi tallahi akwai wanda ta ci uwarki, ta ci ubanki ma kyau. Idan kina tunani
Kuma akan wani dalili wai mata za ta raga kashe mijinta, wai in aka tambaye su sai su ce kishi? Kishin buran uba. Idan kina son ki kishin mijinki, zama yar kasuwa a kansa. Kowane rana fi da mishi samfurin biyayya, nuna soyayya da ƙauna, shine kishi. Amma ki zo wai kina kashe mijinki shine kishi? Wallahi ƙarya ne, ba kishi ba ne. Dan asali dama ke munafuka ce, so kike ki jawo mata zagi a duniya. To aniyan ki ya bi ki, wallahi auren nan mu ma insha Allah sai mun yi. Yi haka kawai ku zo ku yi ta kashe mutane saboda ba kwa son mu yi aure.